Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yauwa, ga wanda suka yi claiming ɗin Arbitrum One, wannan wani airdrop ne wanda su ne suka cancanta yanzu suka zama eligible su karɓa. Wannan sunan airdrop ɗin nan shine, sunan token ɗin shine drop token sunanta. Kuma idan za ka yi claiming ɗinta, za ka je MetaMask. Idan muka je MetaMask, sai mu je ɓangaren browser ɗinmu na MetaMask. Yauwa, bari ya buɗe. Yauwa, sai mu je ɓangaren browser ɗinmu na MetaMask. Idan muka je ɓangaren browser ɗinmu, sai mu paste ɗin wannan link ɗin. Link ɗin shine arbdrop.one. Wannan shine link ɗin arbdrop.one. Bari muyi clicking. Yauwa, gashi nan ya buɗu. Yanzu za ku ga total supply na token ɗin. Sannan kuma sun ce those who claim ARB token airdrop su ne za su iya claiming ɗin wannan abun. Sannan kuma saura kwana 13 da kwana da awa 4 airdrop ɗin ya ƙare. To abin da zamuyi na farko, sai muyi connect ɗin wallet ɗinmu kamar dai yadda aka saba. Da muka yi connect ɗin wallet ɗin, zai nuna mana eligibility ko mun zama eligible. Bari mu ga nawa muka zama eligible. To na yi connecting amma ban ga sun nuna mun adadin wanda zan iya claiming ba. To dai bari in danna claim ɗin kawai. Yauwa, idan ya kawo mana wannan screen ɗin inda za mu iya claiming ɗinsa, za ku ga ga balance ɗin na 0.003, wanda shi ne yake making ɗin $5.9 gaba ɗaya abin da nake da shi a Ethereum kenan. Su kuma wannan airdrop ɗin za su karɓi 0.005. Kaga ya haura ma abin da nake da shi. Idan muka duba 0.005 yana ma'aunin $11.11. Kaga charges ɗin yayi yawa. Kuma token ɗin ma ba ma na ga adadin wanda za su ban ba, balle in san ko yana da daraja ko babu daraja. Don haka bari in ƙara zuwa in claiming. Yauwa, daga nan wajen sai in zo wajen gas fee ɗin sai in editing ɗinsa. Bari in sa low. Ina sa low ya zama 0.41, sai in danna save kawai, sai in confirming. Yauwa, yanzu gashi nan successfully claim. Kaga yanzu da na sa low, gaba ɗaya abin da na biya shine $0.41. Abin da na biya kenan a fees. Maimakon $11 ɗin da zan biya a da. To yanzu na riga na yi claiming ɗinsa. Gashi nan suma sun ce transaction complete claimed. Yanzu duk sanda zan dawo wannan website ɗin, zan gan shi ya sa claimed. To wannan step na farko kenan da muka yi. Wato mun yi claiming ɗin shi wannan airdrop ɗin. Abu na biyu da za mu yi kuma shine na mu zo muyi linking ɗin, mu zo muyi adding ɗin token ɗin da contract address. Amma kafin nan wajen, yanzu dai mun riga mun yi claiming ɗin airdrop. To tunda mun yi claiming ɗinsa, ba abin da zai dawo da mu wannan website ɗin. To saboda ka kiyaye account ɗinka, yana da kyau sai ka disconnecting ɗin website ɗin daga kan MetaMask ɗinka saboda risk ɗin da ka je ka dawo. Ko da su ba scammers ba ne ba, to akwai yiwuwar kar wata rana a zo ayi hacking ɗinsu kuma wannan ɗin naka asset ɗinka su shiga matsala. Don haka sai ka zo sai ka yi clicking ɗin nan wajen. Sai ka je permission, kana zuwa sai ka yi revoking. Za ka yi revoke all idan permission ɗin ba wai a account ɗaya ka karɓi airdrop ɗin ba. Don haka bari mu in danna revoke. Yanzu na danna revoke. To abin da revoke ɗin yake nufi, kaga na disconnecting ɗin wallet ɗina daga shi wannan website ɗin. Ba wannan website ɗin yanzu ba shi da access da wannan ɗina. Don haka bari mu duba website ɗin ina za mu sami contract address na token ɗin. Idan muka samu contract address ɗin nasa, sai mu je muyi adding ɗinsa. Yauwa, idan kuma ba mu samu ba, za mu koma can Twitter handle ɗinsu ko kuma mu tafi CoinMarketCap don mu samu. Yanzu bari mu danna buy now ya kai mu exchange da aka yi listing ɗinsa domin mu duba contract address ɗin nasa. Kuma za ka iya zuwa idan an yi listing ɗinta a CoinMarketCap ka duba contract address ɗin a can, ko kuma ka je official Twitter handle ɗinsu, a nan ma za ka iya samu. To amma bari mu ga ko za mu samu a nan wajen. Yauwa, yanzu gashi nan, yanzu ina ga wannan shine. Bari mu kwafa mu ga. Yauwa, ina ga yauwa ga contract address ɗin nan. Yauwa, yanzu mun kwafa. Yanzu bari mu koma can wannan ɗin namu, MetaMask ɗin tamu.
Tunda mun kwafo contract address ɗin, sai mu dawo wallet, sai mu import token, sai mu danna nan mai pasting ɗin contract ɗin. Yauwa, sai mu ɗan jira. Yauwa, gashi nan automatically ragowar abubuwan sun yi populating, sai mu danna import. Yauwa, yanzu ga token ɗin namu, ga value ɗinsa $0.29, ko mun kashe $0.41. To kaga kenan gara ma mutum ya siya da ya karɓi airdrop ɗin. To amma me za ka yi zuwa kai tweaking ɗin naka ɓangaren gas fees ɗin saboda kai minimize ɗin wannan ɗin. Don wannan ɗin ma da ace sun gaya mana adadin wanda za su bamu, to wannan zai bamu chance da za mu yi calculating mu ga cewa eh, akwai fita ko babu fita idan muka yi converting. To amma at least tunda wanda suka ban 0.21 ne, da ace maybe abin da aka caje ni wajen gas fee bai wuce irin 0.2 ko kuma 0.1 ba, to da shine zan ce airdrop ɗin akwai profit a kai. To amma duk da haka, idan kuma kai za ka siya a nan wajen, ko kuma idan ka yarda da profit ɗin, kaga idan ka yarda da project ɗin, a maimakon ka je ka siya maybe a charge extra fees, don tunda ko siya za ka yi dole wannan fees ɗin zai tafi a nan. To da kai wannan, idan kuma kana da damar claiming ɗin airdrop ɗin, gara kawai ka je ka yi claiming ɗin airdrop ɗin. To da fatan wannan bidiyon ya mana amfani, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.